Mahaifi. To fa halin su ma a Gombe fa ana can ana jimamin yadda yaron shago ya kashe uban gidansa a gaban mahaifiyarsa. A wannan ke faruwa a arewacin Najeriya ne, kashe-kashen fa ƙara yawa yake. Domin a halin yanzu a Gombe fa yaron shago ne ya kashe uban gidansa kuma a gaban mahaifiyar uban gidan. Kuma wannan uban gidan sati 3 kenan da yin aurensa. Me ke faruwa a arewacin Najeriya ne? Abin fa yana ɗaure min kai, wai me ke faruwa ne? Ga dai da labarin ya kasance. Shi dai wannan ango ko uban gidan sunan shi Abdulaziz, amma ana masa laƙabi da Ɗan Malam. Yayi auren shi ranar 26 ga watan Disamba. To ranar da ajalinsa ya zo fa ranar 17 ga watan January, ina ranar Asabar. Labarin da suka suke sun rabu kashi sabunta. A halin yanzu zargin da ake Umar ya karu, domin ana zargin su da kashe-kashe har guda uku. Na farko wanda shine ya faru shekaran jiya, wanda ya kashe mutane guda bakwai, mata da 'ya'yanta guda shida, wanda na biyu ya ƙara ansa da cewa fa yana da alaka da kashe wannan matar da aka yi da kishi, wanda ta kasance kanwar mahaifiyarsa ce. Sai kuma na uku wanda mahaifin ne ya faɗa da bakin shi cewa fa akwai kanwar Umar ɗin da aka kashe, wacce ita aka kwakule wa idanuwa, wanda shi ma a halin yanzu yana zargin Umar da kashe wannan yarinya. Da fari da duk wanda ya kalli interview mahaifiyar Umar da mahaifin Umar fa zai san da cewa me ake nufi da karayar zuci, domin na kwan biyu kafin zuciya ta irin wannan karayar da ta yi bacin kallon interview nan ya kasance. Shi dai wannan ango ko ubangida sunan shi Abdulaziz, amma ana masa laƙabi da Ɗan Malam. Yayi auren shi ranar 26 ga watan Disamba. To ranar da ajalin sa ya zo fa ranar 17 ga watan January, ina ranar Asabar. Labarin da suka suke sun rabu kashi daban-daban, amma ba na ga muku wanda na fi yarda da shi. Shi wannan yaron shagon da yake sa almakashi sunan shi Ibrahim, amma ba shine kadai yaron shagon Ɗan Malam ba, an ce su sojan uku ne. A ranar ana zaune, Ɗan Malam ya kai mamansa unguwa sai ce ba biya shago ya je ya duba wani abu. To kusan sabon ango ba bai ya dan yi hutu, ya dan hutu, ba zuwa shago yadda ya kamata, sai ce bara ya tsaya shago ya ga me ke faruwa. Iya tsayawa a shago fa sai ga da cewa kamar yaran suna masa barna a shago ko suna masa sace-sace ne dai, kamar da labari suke. To nan take Ɗan Malam fa ya fushi fa ce duk ya ma kore su daga shagon nasu fa su bashi. To a nan take fa shi Ibrahim ransa ya ɓace, ya fara mai da martani. Kafin ka ce menene fa ya ɗauko almakashi, wanda a nan take fa ana ta ya bai burbuwa burbuwa fa Allah ya karɓi ransa. Kafin a kai shi asibiti ma an ce ya rasu, aka kai shi asibiti aka ce ya rasu. To kamar da labari da suke nufa, an ce shi Abdulaziz ɗin kamar da ya kori yaran, akwai wai ko yaran ya ce yana bin shi bashi ne, ya ce sai an bashi kuɗin shi kafin ya tafi me da me dai. To a nan take ne fa aka zan samu hatsaniya. Sunan amaryar Malam Abdulaziz fa Jamila, kuma wannan kisan ko in ce an daƙa masa wukan nan ne fa a Federal Low Cost da ke Gombe. Kuma abin da ya fi kowanne abin takaici shine fa a gaban mahaifiyarsa aka dafa masa wannan wuka. It's so, wannan labarin, it's so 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 sad that a ce wannan abubuwan ne ke faruwa a arewacin Najeriya a wani ne. Wai me ke faruwa ne? Ya fa kamata mu farka. Wannan ba abu ne da ya kamata ka ji labarin ka shiru. Ya kamata mu tashi mu zage dantse. Kada mu kuskura mu saba da jin irin wannan labaran mu dinga ganin kamar normal ne. No, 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 no. Wane kashe wane, wance ta kashe wane. Gaskiya wannan ba arewacin Najeriya da muka sani ba ce. Gaskiya kuma wajibi mu farka. Halin yanzu dai hukuma sun damƙe Ibrahim kamar da labarin cewa me ake nufi da karayar zuci. Domin na kwan biyu kafin zuciya ta irin wannan karayar da ta yi bacin kallon interview nan. Duba da za ga mahaifiya tana barranta ɗan kanta da ɗan cikin da ta haifa. Subhanallah. Ina cikin kallon interview ina ta faman addu'a, Allah ka raba mu da mummunar kaddara, Allah ka raba mu da mummunar kaddara. Domin masifa ta kai masifa da har mahaifiyar ce ta baranta kanta da shi. Kana ji a cikin interview mahaifiyar tana cewa wallahi Umar ko goro baya ci, rabanta da abin da ke haɗa ta da shi, in zai fita aikin gini shi zai bata kyautar 1000, 2000. Ta ce ba taɓa ganin shi da kyautar kuɗi ba. Duk da haka mahaifiya ba ta daina faɗa abin alherin mutum. Kuma aka tabbatar ce ta baranta kanta da shi. Haka shi ma mahaifin ya ce ya baranta kanta da shi. Kai mahaifin cewa mai fa yana buƙatar da hukuma da ai maza maza a yanke wa Umar hukunci, baya buƙatar ya ƙara ganin shi. Ya Allah, ya Allah, ka raba mu da irin wannan mummunan bala'in ibtila'i. Kamar da kowa sani, Umar ya tabbatar da hukumar cewa yana da alaƙa da kashe kannan mahaifiyarsa. Kuma yanzu a wannan karin an kama shi ta kashe laifin ƙanwar mahaifinsa da 'ya'yanta guda shida. To mahaifin ma ya ce yana zargin sa da kashe ƙanwarsa wanda ita aka kwakule mata idanuwa, ita aka fara kashe. Har yanzu dai babu official bayani akan Umar ya ansa bayanin kashe ƙanwarsa ko bai kashe ba, amma dai kun ga zargin ya ƙaru kenan, ya koma guda uku. Kuma har yanzu babu official bayani akan dalilin da yasa yake wannan kashe-kashe. Kamar da rage muku, suna ganin cewa kamar ya shiga wata ƙungiyar tsafin ne ko wani abu, domin wannan ya fi ƙarfin gado. A misali, in dai maganar gado kuke, an ce ƙanwar mahaifin ta fa an ce ba wasu masu kuɗi ba ne. Ko me ya haɗa shi da cin gadon ƙanwar mahaifinsa? Ai babu gado a tsakanin su tunda tana da miji. Bugu da ƙari, ƙanwar mahaifinsa da ya je kashe da kishiyar ta fa. Gashi an ce ma an kashe ƙanwarsa shi ma kwanaki 2, amma bai tabbatar ba. Magana ta gaskiya, ni a ra'ayina fa akwai abin da ke faruwa, ruwa baya tsami banza. Ko ma tana cewa maganar gado ce a wannan abin, akwai dai abin da ya kamata a binciko a san dalili.
Alhamdulillah, abin alkhairi ya fara samun wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai. Akwai wani katafaren kamfani, Ummul Qura Travel Agency. Wannan kamfani sun shahara wajen kai mutane ƙasashen waje umara, aikin haji da ma sauransu. Suka kira ni suka ce, "Aminu, wannan bawan Allah sakamakon wannan ibtila'i da ya faɗa masa, mun biya masa kuɗin umara na wanda za a fara tafiya a cikin watan azumi. Da Allah ka nemo mana shi, ga ofishinmu da ke nan cikin jihar Kano, a kai passport ɗin shi, za mu masa komai. Za mu biya masa kuɗin kujerar umara, kuɗin hotel da zai zauna da abin da zai ci."
Da duk abin da yake buƙata in ya je can umara. Alhamdulillah, na nemo Abba Hikima yanzu haka mun gama magana da Abba Hikima, wanda shine yake jagorantar duk wanda za su taimaka ma wannan bawan Allah. Kuma na yi nasarar haɗa Abba Hikima da su masu wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. A yanzu haka suna kan tattaunawa ta yadda za a je a kai passport ɗin shi, a yi masa komai da komai. Da farko ina mika saƙon godiya ga wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. Allah ya saka mu wannan shine CEO na kamfanin, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsara mutuncin shi. Shi kuma wannan bawan Allah da ibtila'in ne ya faɗa masa, Allah ya bi mai hakkinsa, Allah kuma ya sanyaya mai zuciyar shi. Su kuma wanda suka rasa, Allah ya ji kansu. Jama'a, ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai taimaki bawan Allah da aka kashe wa iyalai, zai iya neman Abba Hikima. In kana so ka taimake shi, kana iya zuwa page Abba Hikima, suna taimakawa da duk wanda za su taimaka masa through Abba Hikima. Allah ya saka da alkhairi. Amma ga kaɗan daga cikin abin da shi CEO ya faɗa min da kansa.
Shi ne na ce wace ce?
Saka ma Malam Isa Ali Pantami, shi ma sai da ya tsokaci akan wannan kisan da aka yi na jihar Kano.
Mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba. Kuma har a yau ina jin raɗaɗin. Kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yayi ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa? Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaku da ita, in ta mutu ko ta bata sai kan girgiza ka. Kuliya ba bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abba ne, a'a ta zo ta ce abba a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duk a ɗebe maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wannan magidanci, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa. Yan uwansu na jini duka muna ta'aziyya gare su, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Duk alkalin da aka yi wannan case gaba gare shi, don Allah ya tabbatar da an yi adalci, a tabbatar da an yi adalci. Kuma irin waɗannan cases da ake wani lokaci gaggawa a riƙa ba wa shugabanninmu shawari wai su yafe, gaskiya ba daidai ba ne. Ana ƙara sa su a cikin rikici ne, kuma ana ƙara buɗe ƙofar kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk ƙasar da ake yafe kisan kai na ganganci, wannan ƙasa ba cika samun zaman lafiya a cikinta ba. Duk wanda ya zama ya yi rashin hankali, to a nuna akwai doka, kuma doka ta yi aiki a kansa. Mu sani haƙƙin hukuma fa mafi girma a Najeriya shine protection na lives and property da kuma welfare, kamar yadda ke constitution namu, section 14 subsection 2 article B. Wannan shine muhimmin aiki. So ala ayyi halin, in har jami'an tsaro sun kama waɗanda ake ga prime suspects, to yana da muhimmanci a sa ido a ga an hukunta su. Kuma wannan case, saboda muhimmancinsa, dukkan al'umma mu sa ido mu ga yadda zai
Allah ya saka malam da alkhairi.
Abin da ya aikata wa kanwata da 'ya'yanta su shida, da kanwan matata da kishiyarta, har ma yattawa, don tun da suka aikata wannan, ba na raba ɗayan biyu ma, ita ma kan yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'ar kaza, shari'ar. Ni ba na so. Kamata iri irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su. Don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Ba bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna ɓata lokaci, suna cikewa mutane gurin a prison ɗin ba. Har ma wani gwamnatin ta zo, wani a ce an wa wani an wani yafe wani kamar.
To alhamdulillah, wannan dattijon yana magana, dole ka tausaya masa. Mutumin kirki ne, amma sai ya haifi yaro, yaro na banza. Wannan kuma ganin daman Allah ne. Dama yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah yana iya fidda mai rai
Daga matacce, ya fidda matacce daga raye. Wannan yadda Allah ne ya ga dama. Ya faru ko a zamanin Annabi Nuhu, wanda ɗansa ga shi yadda yake, ga kuma irin ɗan da Allah ya basa. Saboda haka wannan ganin dama ne na Allah. Amma duk irin tausayin iyaye akan 'ya'yansu, kaji dattijo nan yana cewa a yi maza maza a je a yanke musu hukunci, suna cinye gwamnati abinci, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Maza maza, iyaye ne, uba ne yake Allah Allah a je a yanke wa ɗansa hukunci, hukuncin kuma na kisa, kuma ya san hukuncin kisan za a yanke mai, yake Allah Allah. Wannan rayuwa ba ta yi kyau ba. Rayuwar wannan bawan Allah ba ta yi kyau ba, ba ta yi kyau ba, ba ta yi kyau ba. Abin da muke roƙon Allah, Allah ya sa iyayenmu su yi alfahari da mu. Allah kar ya sa wata rana a wayi gari iyayenmu su ce Allah wadare, ko kuma su ce da gara aihuwanmu gara barinmu. Allah kar ya sa wannan ranar ta zo, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce kanwan mahaifinka tana matsayin uwa ce a wajenka, ka ɗaibi mutane a je gidanta a kashe yara shida da ita na bakwai. Wannan wani irin zuciya ne a ƙirjinka? Wani irin zuciya ne a ƙirjinka? Wani irin zuciya ne a ƙirjinka? Wasu na cewa wai shaye shaye shaye, kai ƙarya ne, wannan ba shaye shaye ba ce, ƙarya ne. Ko wannan ba hauka ba ne, lafiyarsa ƙalau. Wannan haƙƙin ko da misali a sake ka yanzu a ce an sallame ka ma ba a kashe ka ba, a sake ka a gari, wallahi haƙƙin waɗannan rai ba zai ƙyale ka ba, haƙƙinsu ba zai ƙyale ka ba. Ko wannan ba shi ba ne ba, duk a gama hukuncin da za a yanke maka a nan, kana zuwa lahira Allah ƙona ka zai yi. Allah ce duk wanda ya kashe rai wacce take mumina, sakamakonsa kawai shine wutan jahannama. Sakamakonsa shine wutan jahannama. Waɗannan mutane musulmai ne, mumine ne, duk ka kashe su. Akwai jariri wanda kwata-kwata an ce bai kai shekara 2 ba, shi an jefa shi ma a rijiya. Imani zai yi wannan? Wannan rayuwa naku sai dai mu ce Allah wadare da irin wannan rayuwa. Rayuwarka ba ta amfanar ma komai ba. Rayuwar da take sa wa iyayenka su ji a zuciyarsu ba ka da wata amfani, ba ka da wata rana. Wanda iyaye idan suka girma abin da suke so shine su ga 'ya'yansu suna taimakon su. Saboda kai ma sun taimake kana yaro. To kai yanzu gashi girman naka ba abin da ya amfana musu sai baƙin ciki da takaici. Allah kaɗai ya san baƙin cikin da yake zuciyar wannan bawan Allah, banda tsinuwa da la'anta na mutane. Ba wani mutum ɗaya a duniya wanda yau zai kalli hotonka ko ya ji labarinka wanda zai faɗi kyakkyawar magana a kanka. Kai ne yanzu a tarihinka, duk duniya duk wanda ji tarihinka tsine ma zai yi, tsine ma zai yi da la'anta. Ko mutane ko wanda in ya faɗi magana Allah zai yi, bare ma kuma haka tsarin yake. In uba ne da ya haifi ɗansa amma yana Allah Allah a je a kashe shi, a je a yanke mai hukunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna nan ba shi gwamnati shawara ta ji, da sai mu ce tunda sun amsa laifinsu to kawai a kawo su filin polo kawai. Kuma ba wai irin a ce a yanke mutum a ɗaurin rai da rai ko kuma irin a da yake da suna a rataya ko me, ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wasu bayin Allah sun zo ba su da lafiya. Annabi ya ɗauki raƙuma ya haɗa su da gaina ko ya ce ku je bayan gari ku riƙa tatsan waɗannan a fitsarin da nonon kuna sha. Da suka tashi suka kashe wannan mutum, irin kisan da suka mai, sai suka ɗaure shi, sai suka sa suka tsatsokale idonsa, suka tsiyar mai da ido, suka mishi abin da sannan suka ɗauki dutse suka kwantar da kan suna dandakawa, sai da suka dandake kan yayi abin da suka abin aka sai da kan nashi ya fatattake. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kamo su aka su ga manzo Allah, irin wannan abin da suka yi wallahi shi aka musu.
Wallahi ka kiyaye gamuwa da 'yan izala. Gamuwa ba ta da kyau in dai a hujja ce. Wallahi in dai a hujja ce ka kiyaye mu. Ba alfahari muke yi ba. Tahaddusan ne bi ni'matin lahi.
Wallahi ni ban ga laifin wannan mutumin ba. Wannan magana da yake yi da wannan cika bakin, ni ban ga laifinsa ba. Yanzu akwai wani karatun da za ku zo gaya wa mutum cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan aljanna ba ne, shi mutumin ya gane wannan karatun? Ko akwai wani hujjar da za ku nuna wa mutane cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan aljanna ba ne su yadda? Ko akwai wani hujjar da zai zo ya a nuna mutane irin abin da ƙazantan da kake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har so biyu, irin waɗannan ƙazantan maganganun da kake gaya mishi, akwai wannan hujjan?
To, abin da ya sa rashin yin abin da ya dace, rashin ɗaukan mataki da gwamnati bata yi ba, wannan shi ya jawo wannan har kake wannan cika bakin. In dai hujja ne a gamu gamuwa, ina hujja take? Wannan hujja? Wannan ita ce hujjar? Ai wannan ba shi bane. Kuma sai kuka ɗauki abin kamar da shi kaman wani abu ne kaman yanzu na izgili. Kaman wani abu ne na izgili, irin kun yi din ba abin da zai faru. Haka ne. Wannan shi ne kawai. Amma har akwai wani karatun da ko wani hujja da za ku gaya mutane, ai kun san su waye kuke gaya wa hujjojin naku in akwai hujjojin. Kun san su waye kuke gaya wa hujjojin. Wanda kuke tara su a gaban ku ne, wanda ko an yi karatu ko sun gane ko ba su gane ba, ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, su ce Allahu Akbar, waɗannan ne. Waɗannan ne. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ku taɓa samun almajirai ka ce musu wannan abin da kake shine karatu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Bare a je kan malamai. Almajirai ma wannan abin da kuke ɗauka a matsayin karatu ne, ku kun san ba karatu ba ne. Ku kun san ba karatu ba ne. Tun daga shi alhamdulillah biya mun karatun ake a koda yaushe. Amma yanzu kana da dama duk abin da za ku yi, ku yi abin ku. Ku yi abin ku. Ba a lokaci da muke ciki na ganin cewa kowa idan yana son ya samu suna ko ya samu ɗaukaka zai iya faɗan abin da ransa yake so. Wannan kawai shi ne. Amma banda cika baki da ƙaryan banza ka zo kana, in dai maganar hujja ne a kiyayi gamuwa, kusuwa. Kusuwa. Wannan abin da kuke kai shi ne hujjar? Wannan abin da kuke shi ne hujjar ku a zaton ku, ku a fahimtar ku? Wannan ita ce hujja? Haba da Allah.
Yaro, muna kiranka ka yi tuba, ka yi nadama. Ba zage-zage da neman suna ba ne, ka ji tsoron Allah. Wa billahi lazim, annabawa manzanni za su nemo ceto manzan Allah ranar tashin kiyama. Ba kai dan cici ba yaro. Su ce sunna, ni na kasa gane me suka karanta sunna ne, amma laifin naku ne. Akwai malamai a cikin ku, ga su Waziri, akwai malamai. Amma an ki sayawa a shiga midiyan nan a fara gaskiya. Yaro, shi zagi mutane, shi shiga ilimin da ba nasu ba. Ka kalli kana da'awa kenan saboda yan tarika sun ce Allah ya sa shiga ceto manzo Allah. Ai ba laifi ba ne. Mutum da ya ce yana neman ceto manzo Allah, addu'a ce babba. Ita ake nema ba wa Allah. Shi yaro ya kalle ya ce wai ina buga ƙirji cewa baya so ya shiga cikin ceton manzo Allah, wai tauhidi ke yi. To wannan kalmar ya fi suna da kasa nauyi, ka yi tuba, ka yi nadama. Wa billahi lazim, ko Annabi Ibrahim shi ne muke to ranar tashi na manzo Allah.